Shekarunmu Ɗaya, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Suna isowa ta sallami mai napep ɗin ta wuce ciki. Sai da ta ɗauki kusan awa guda a ciki sannan ta fito saboda ta samu layi. Daga gaban shagon ta ga mai napep ya ƙara gefe. Har za ta wuce, ta ji ya ce, "Hajiya, tafiya za ki yi?" "Eh, ina za ki je?" "Bayajidda Road." "To shi kenan, shigo mu je. Kuɗinki 500 ne." "Ok," ta faɗa tana shigowa. Ba su fi mintuna 5 suna tafiya ba, wata mace ta tsaida su. Tana sanye da face mask da ear glass baƙi. Haka nan Ahyan ta ji faɗuwar gaba da suka tsaya. Sai ta dake kawai tana kallon matar da sauraron inda ta ce za a kai ta. Kusa da unguwarsu ne. Bayan sun gama magana da mai napep sai ta shigo. Da sauri Ahyan ta kalle ta, saboda ƙamshin turarenta ya mata kama da wanda ta sani. Sai kawai ta basar ta ci gaba da kallon waje suna tafiya. Can kawai ta ji an dafa kafaɗarta. Ta waigo da sauri. Ikihi da ke zaune gefenta ta watso mata wata fauda fara. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta tana tari. Kasancewar jininta mai ƙarfi ne sai hodar bata yi saurin gusar mata da numfashi ba. Tana jin dariyar Ikihi da ganinta biyu-biyu, sai ta lumshe idanunta. A daidai lokacin kuma Ikihi ta kira Mahuta, yana ɗauka ta ce, "Yaya Abubakar, ga ta nan mun kamo ta, muna hanya ne." Iya nan Ahyan ta ji, daga haka bata kuma sanin inda kanta yake ba. Tafiya suka ci gaba da yi mai nisa, wacce aƙalla sun kwashe kusan mintuna 30 suna yin ta. Daga bisani har suka iso wani gidan gona da aka zagaye da gate. Daga can ciki akwai gida ɗan flat, wanda a can Mahuta ke watsewarsa da matan banza, don ba kowa ya san yana bariki ba. Yana yin abinsa a ɓoye ne, kasancewar mai gadi ya san da zuwansu sai ya buɗe musu gate suka shigo. A daidai bakin ƙofar shiga falon suka tsaya. Ikihi ta ɗauki Ahyan ta shiga da ita ciki, ta kwantar da ita saman kujera three-seater. Tana sakin wani shu'umin murmushi. Yayin da mai napep ya yi gaba. Bayan ta zauna ta ɗauki wayarta ta fara kiran Mahuta. Bugu uku ya ɗauka yana faɗin, "Ya ake ciki ne?" Sai da ta yamutsa fuska kafin ta ce, "Ga ta nan kwance, bata san inda kanta yake ba." "Ok, idan ta farka ki kira ni zan ƙaraso. Bayan na ƙaraso, sai ke ki tafi gida. Da komai ya kammala, zan saka a mayar da ita titin unguwarsu." "Ok," ta ce tana yanke wayar. Kafin ta zuge handbag nata ta zaro wasu kwalabe ƙanana ta fara shaye-shayenta. Daga nan bacci ya ɗauke ta. Sai wajen ƙarfe 1:15 ta farka a firgice saboda ganin bacci ya ɗauke ta. Wata naunanniyar ajiyar zuciya ta saki sabida ganin har lokacin Ahyan na kwance kamar wacce bata da rai. Ta yamutsa fuska haɗe da taɓe baki. A daidai lokacin wayarta ta yi ringing. Ta ɗauka tana faɗin, "Yaya Abubakar, bata farka ba, na fi so ka zo yanzu ɗin. Ba zan ma tafi ba sai na ga komai ya kammala. Idan har ba gani na yi ba ka saka an yi wrapping nata, hankalina ba zai kwanta ba." Shiru ta yi saboda ganin Ahyan na motsi. Wacce tun sadda wayar Ikihi ta fara ringing ta farka. Ta dai yi tsit saboda ta ji meye za ta ce idan ta ɗauka. Sai dai jin ta ambaci wrapping ya saka ƙirjinta bugawa. Ba shiri ta fara motsi. Da sauri Ikihi ta gyara face mask ɗinta tana faɗin, "Ta farka ma." Daga haka ta yanke wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Cewar Ahyan tana tashi zaune ta kalli Ikihi. Ta kalli kanta da cikin falon. Kafin ta ce, "Baiwar Allah, lafiya? Meye ma'anar ganina a nan da na yi?" "Uhum, a yanzun ba da jimawa ba kuwa za ki ga ma'anar hakan. Sai dai kar ki damu, mu ba masu garkuwa da mutane ko kuma kashe mutum ba ne." Shiru Ahyan ta yi, Ƙirjinta na ta fat-fat, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya a ɓoye. Da ta ɗan lalubi gefen aljihun rigar jikinta, ta ji Nokia ɗinta. Kallon Ikihi da ke zaune tana girgiza ƙafafuwanta ta yi kafin ta ce, "Ina toilet? Zan kama ruwa na yi alwala." Banza ta yi mata ta ƙi kallonta. Sai Ahyan ta taɓa baki tare da cewa, "Ina so ki sani, ganina a nan tare da ke ba shi ke nufin kin ci nasara a kan koma wane irin ƙuduri kike da shi a kaina ba. Sannan da ki buɗe fuskar taki na ganki ta haka, zan tabbatar ke ɗin tantiriya ce. Kuma." Shiru ta yi saboda shigowar wasu ƙatti su uku da makamai a hannunsu. Sai da ta ji ƙirjinta ya buga, sai dai ta dake tana kuma maimaita kalmar "Ina toilet?" Da hannu kawai Ikihi ta nuna mata tana taɓa baki. "Ina jakarta?" Cewar ƙato guda. "Babu jaka a tare da ita. Ga dai ledar da muka gani wajenta." Ta faɗa, Ahyan na ƙoƙarin shiga toilet ɗin. "Kin tabbata babu waya a tare da ita?" Da sauri Ahyan ta shige toilet ɗin ta rufe da key ɗin da ke jiki. Bata ji wacce amsa Ikihi ta ba ma 'yan daban ba. Hannunta na kyarma ta zaro wayarta ta fara rubuta ma Dr. Darma saƙo kamar haka. "Bro, ka ceci rayuwata. Ina cikin tashin hankali. Wasu ne suka sace ni a hanyata ta dawowa gida. Na ji suna faɗin za su saka a yi raping ɗina. Please, ka yi wani abu a kai, kar na rasa martabata. Na ji suna kiran sunan wani Abubakar ta waya. Ka ceci rayuwata don Allah. Sannan kar ka kira ni, saboda kar su gane." Tana gama rubutawa ta tura masa, hannunta na kyarma. Sai da ta ga saƙon ya shiga sannan ta sauke numfashi. Shi ma AA Mashi ta fara tura masa saƙo makamancin irin wanda ta tura ma Dr. Darma. Sai dai nashi gajere ne ba mai tsayi ba. Tun kafin ta gama sending ɗin take jin suna mata wani mahaukacin knocking. Tana gama sending ta maida wayar cikin rigar mama da ke jikinta, saboda ba ta so ta kashe wayar ko kuma su san wayar na hannunta, saboda jikinta ya bata. Daga Dr. Darma har Abdallah Mashi za su yi tracking su gano inda take. Tana gama tura wayar cikin bra ta wanke fuska da hannu da ƙafa, saboda ta ce alwala za ta yi. Baccin faɗuwa babu abin da gabanta ke yi, ga zulumi haɗe da tsoro duk maƙale a ranta. Sai dai tana so ta san meye ta tsare musu a rayuwa da suka zaɓi su kawo ta a nan su cutar da ita. Tana wannan tunanin ta buɗe ƙofar, a ranta tana addu'ar da duk ta zo mata a baki. Wani irin mugun kallo Ikihi ta watso mata irin na tuhuma. Sai dai da yake Ahyan ta fi ta experience, bata bari ta yi magana ba. Sai ta kau da kanta tana faɗin, "Mene muku kuma? Ku su waye? Me kuke nema wajena?" Ba mu da amsar wannan tambayar. Sallah kuma ba za ki yi ba, saboda ban ma yarda da shigarki a toilet ba. Kamar ya? Ta faɗa cikin faɗuwar gaba. Ikihi ba ta yi magana ba ta fisgo hannunta za ta zare mata hijab nata. Ahyan ta hankaɗa ta, ta yi ƙasa ta faɗi. "Ke!" Wani ƙato ya dako mata tsawa. Ba ta yi magana ba ta yi tsaye, tana huci tana ƙara gyara hijab nata. "Ki tsaya ta duba ki, ko kuma ki yi nadama. Tashi ki duba ta." Ikihi ta ja tsaki tana tashi zaune ta matso gabanta. Da kanta ta zare hijab nata, duk suka bi ta da kallo. Sai lokacin Ikihi ta lura da rigar jikinta mai aljihu ce. Sai ta fara dubawa, amma bata ga komai ba. Yayin da Ahyan zuciyarta ke ta bugawa tana addu'ar da duk ta zo mata. Babu waya a jikinta. Ahyan ta taɓa baki tana maida hijab nata. Ƙato guda ya ce, "Ke, kar ki yi mana taurin kai. Yanzun na sare ki na sare banza. Sallah ki bari idan kin koma inda kika fito kya yi abinki. A nan ya miki kama da inda za ki yi sallah?" Shiru ta yi musu saboda dama ita ba alwala ta yi ba.
Hasali ma bata da natsuwar da zata yi sallah tana a cikin wannan tsaka mai wuyar. Ƙasan kafet ta zauna ta rakuɓe tana ambaton sunan Allah. Bata yi zaman minti 5 ba sai ga wani namiji ya shigo da wata roba ta Swan suka miƙa ma Ikihi, ki bata ta sha. Sannan ya ce idan ta sha ki fito yana bakin gate ki same sa. Wata iriyar zabura Ahyan ta yi ƙirjinta na tsananta bugawa. A take ta faɗi sumamma saboda firgitan da kalaman ɗan aiken suka yi a zuciyarta. A fannin su Mami kuwa, ta yi mamakin ganin Dr. Darma ya shigo da walwala a daidai lokacin. Sai kuma ranta ya bata, tabbas ya haɗe da Ahyan da za ta fita. Tunda kafin ya shigo yanzun ta fita. Sai dai bata ce masa komai ba. Shi kuma ya zauna ya mata barka da gida, sannan ya wuce wajen dining table ya ja kujera ya zauna. Ɗan taƙaitaccen murmushi ya saki, saboda ransa ya bashi Ahyan ce ta haɗa breakfast ɗin. Sosai ya zuba abin da yake da buƙata ya ci ya ƙoshi. Ko da ya gama, bai fita ba, sai ma zama ya yi ya kunna kallo. Yayin da Mami ke kicin tana miya. Har ƙarfe 12 na rana ta wuce yana nan yana kuma mamakin me yasa Ahyan bata dawo ba. Yana so ya tambayi Mami ko dai ta biya wani waje. Amma kuma yana jin kar ta yi zaton wani abu, saboda yanzu ba sosai yake shiga sabgarta ba, sai ya kama. To ita ma Mamin ta yi mamakin ganin har 12 ta yi bata dawo ba. Sai ta bari idan 1 ta yi bata dawo ba za ta kira ta ta ji lafiya. Dr. Darma kuma ƙarfe 1 na idawa ya fito tsakar gidan ya yi alwala ya tafi masjid. Tun bayan ya gama sallar yana azkar ya ji alamar shigowar text message. Har zai yi biris da shi saboda wasu duk 'yan mata ne masu turo tambayoyi. Sai kuma zuciyarsa ya ji ta ƙi natsuwa. Kawai sai ya zaro wayar ya fara dubawa. Bai bari ya kawo ƙarshe ba ya zaro ido cikin tsinkewar zuciya. Haɗe da jin wani irin kaimi da tasowar mazantaka. Ya maida wayar cikin aljihun wandonsa yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A rikice ya baro masjid har da wurin sai cikin gidan saboda ba su da nisa da masjid ɗin. A nan cikin layin yake. Kai tsaye ɗakinsa ya buɗe ya shiga, ya nufi saman bed side drawer. Ya ɗauki laptop ɗinsa, ya saka number nata ya fara tracking. Cikin sa'a ya gano anguwar da wajen da suke. Yana huci ya ce, wani Abubakar ne in ba Mahuta ba? Zan nuna masa cewa shi ƙaramin ɗan iska ne. Ya ƙare maganar yana fitowa daga cikin ɗakin. Ko key bai saka ba, ya jawo ƙofar ɗakin ya nufi wajen motarsa. Riƙe da laptop ɗin ya shiga ya ja ta a haukace da wani irin mahaukacin gudu. Yana hanya Mu'az ya kira shi. Ya ja tsaki ya ƙi ɗauka. Ganin ya ƙi daina kiran nasa ya saka ya ɗauka. Abokina, irin wannan sharewa haka? Madam ce babu lafiya, shine nake so ka zo gida ka duba ta please. Babu lafiya Mu'az? Mahuta ya saka an sace Ahyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kuwa ina ma hanya zan je wajen su. Na gano inda suke don na yi tracking. Saboda ta turo man text message yanzu. Amma Darma, ka je kai kaɗai? Bayan ka san yana tare da 'yan daba? Kamata ya ai ka je police station ka yi report ko? Ba ni da wannan lokacin Mu'az. In dai zan ceto rayuwar Ahyan, ko da ni zan rasa tawa rayuwar ba damuwa. Na sanar maka ne saboda ko da ban dawo ba, ka sanar wa su Daddy. Yana faɗin hakan ya yanke wayar. Tafiya mintuna 20 ta iso da shi anguwar. Ba mutane sosai, saboda duk daji ne sai gidajen da aka fara gini aka daina. Gaba ɗaya ya ma rasa ina zai yi. Sai aka ci sa'a wata haɗaɗɗiyar zuƙeƙiyar mota ta wuce ta gabansa. A tare ransa ya basa, motar nan ta Mahuta ce. Sai da ta yi nisa sai ya ci gaba da bin sawun motar. Daga bisani ya yi fakin ya kuma tracking number. A daidai nan wajajen ake nuna masa alamar number da yake tracking ɗin tana nan. Ya sauke ajiyar zuciya gabansa ya dinga faɗi.
Ya fito daga cikin motar ya yi lock nata. Ya doshi gate house ɗin da ransa ya bashi nan ne. Cikin sa'a ya turo ƙofar gate ɗin sai ya buɗe. Ya hango mai gadi zaune, ga motar da ya biyo fake a gefe.